Ina 'yan bokon suke ne? Wannan shine professor da ke sayar da kayan miya a kasuwa. Cece kuce ne zazzafa ya balle bacin da aka professor ya kasa kayan miya a kasuwa, ya zauna yana jira a zo a siya. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan professor sunan shi Professor Nasir Hassan Wagini, kuma babban professor ne a biology a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina. Kan taƙaice muku, wannan ita ce letter promotion ɗin shi ma ta zama professor, kamar kuke gani da idanuwanku. Ganin professor ya baza kayan miya a kasuwa yana jira a zo a siya fa ya jace kuce a Najeriya. Wasu na cewa nawa ne albashin professor, ba a biyan sa yadda ya kamata shi yasa. Wasu kuna cewa ana biyan su da yawa, wata yana da yawan iyali ne da responsibility, ba yadda zai dole je kasuwa. Can a gefe kuwa sai na hango masu digirin zamani suna tsaye suna ɗaukar darasi. To idan professor ya tafi kasuwa, mu kuma ya zami? Wal kamar da na gaya muku ne, professor babban professor ne fa, ya yi gwagwarmaya da manya-manyan mutane a duniya, kama daga Turawa, Larabawa da sauransu. Idan na ce muku Professor hustler ne, ban yi ƙarya ba, yana noma, sai yana zuwa kasuwa sai da kayan abinci. Professor ya yi digiri ɗin shi na farko a BUK, na biyu a masters a BUK, sannan ya yi PhD ɗin shi a Misra, a Egypt kenan, sannan kuma ya zama professor a Umar Musa Yar'adua University da ke nan Katsina. Magana ta gaskiya, professor ya burge ni kuma ya zama inspiration ga matasa. Har kullum sani am an advocate of karatu, yana da matuƙar muhimmanci sosai, ba ka taɓa da mai ilimi da mara ilimi ba. To amma ka ce zaka dogara da karatu shi zai kawo ma kuɗi fa, kana ruwa tsilli tsilli. Don haka ka haɗa karatu da aikin hannu. Har kullum idan kana so ka yi kuɗin gaske fa, to kuɗi baya harkar albashi. Kuɗi yana kasuwa, yana kasuwanci. Professor, wannan inspiration ne, Allah saka da alkhairi.